Hajiya, kar ki doki farjinki ki face. In dai akwai allowance, wai ki juya haka. In dai nan kuma ya masu, wai ki juya haka. In nan ya, amma in dai ya zo ya zama dole, ba wurin masuwa. Annabi Muhammad ya ce mana ad-daruratu tubihul ma, wannan ya zama dole. She ki face, ki yi boli haka, amma kar ki kara yi. Kar ki zamanto mai aje ruwa cikin bokati ba ki rufewa cikin kusfa. Kowa ya sani. Mu masu aje ruwa haka bai dace ba, domin aljannai na cikin kusfa. Kar ki zamanto mai boli, ki sake ga farjinki yana co kamar free pipe. In ji Annabi Muhammad. Saboda aihuwa ya bar farjinmu na budewa. Shi yasa da mo kina aihuwa, gaban ki na budewa. Shi yasa an zaki fitsari tare yatsu uku. Saboda kai fansa mama kusfa da buta. Yi hankuri, kar ki aje buta cikin kusfa ba ruwa. Kuma ki make sure kina tsoron aljanni ne kuma ki yi ta rufe ruwanki. Hatta kasakenki da kike wankewa, in ba ki wankewa cikin dare, don wasu wai ba wanke-wanken dare, Annabi Muhammad. Rasul Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Nabiyina Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ya ce mana annazafatu minal iman. Tsafta yana da cikin iman. Ajiye dare wanke kasakenki. Bayan kin wanke kin kare, ajiya, neme wani babban zani ne, mayafi ne, she ki lullube kasakenki. In Allah ya kai ki gashi gari za ki use, in kin dauki garwaye da ruwan zafi ko ruwa ordinary, sannan ki use, ko kato kika dauki garwaye. Saboda kiso kiso da sauran nan, akwai cutar da zai kawo miki, So Clean bai yi. Wallahi, muna wasan wasu curuta, ba abinci ke kawo mana ba. Wasu curuta ya fito ga kanmu, kyankyasu ga sunan dai, saka da komai duka suna cause mana wannan. Su kuwa gubansu, Allah ya kiyaye. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sa'ilin muna da wani karin da muke yi. She mutum ya ce, inda ya idanuna na bugu, wai zan yi baki ko? Salamu alaikum. Ba haka muke fari, wai ko ya ke fari? Wai idanu na bugu zaki yi baki. Annabi Muhammad. Wai bugun idanu musulmi ko musulma warning ne. In ba mutuwa ba makanci. Wai hannuna na kaikai zan samu arziki. Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai a gaya miki jarabta ne na rashes gangan jikinki.
Malama, ba ki karya ba. Wallahi.
A takbir. Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Bakin da bai karya shi ke fadi, ba ni ke fadi. Wasu ababe na nan muna kirkiro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Duk wanda ya kage abin da Annabi bai fadi ba, kina cikin bata. Duk wanda ke cikin bata kuma, sai ga mutum ya ce ranar Juma'a ba tafiya ko? Ba shara cikin dare, yana korin arziki ko? Wai watan Muharram, watan Safari ba aure ko? Ba gama yaran mata biyu a gama aure guda ya karbi tauraruwan guda ko? Allah ya yafe mana. Allah tausaya mana.
Amin.
Al'umma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe kowa da rabon shi. Aji Allah wai a gaya mana la tasubbu dahr, ku bar zargin zamani. Wa ana dahr, Allah wai shine zamani. Wai Litani nashi ne, Talata nashi ne, akwai wata irin ta je kasuwa ba kasuwan nan. Balle ya zama na ranar Laraba tana zuwa gida. Ta fara. Yau dai Laraba kwakwaron. Allah ya fi mana.
Amin.
Allah bai wa ba wani ranar banza. Dukkan kwanakin nashi ne, dukkan watannin nashi ne. Ajiya, in ya baki yau rabonki ne, bai baki ba rabonki ne.